أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirrin da ya zamanto cewa idan kana kan wani kujera a wajen aiki kuma baka so a sauke ka daga kan kujeran, ko kana aiki a wani waje kuma baka so a kore ka daga kamfanin, kuma ko ya zamanto cewa kina gidan aure aka takura maki wai sai kin fito, sai an fidda ke daga gidan, ko uwar miji ko makamanci haka, aka ce dole sai an fidda ke daga ɗakin ki. Insha Allah idan aka yi wannan sirrin, in Allah ya so ya yarda, babu wanda zai fito da ke daga ɗakin ki da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka, a yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo sun amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun tsohon rijiya, tsohon rijiya wanda ya daɗe. Na'am, idan ka samu wannan tsohon rijiyan, sai ka roƙi waɗanda suke yashin rijiya, sai a shiga ciki, sai a diba ma wannan tsakuwa na cikin rijiyar. Idan aka diba maka wannan tsakuwar, aka dan diba maka tsakuwan kaɗan, da wannan tsakuwar ake amfani da shi. Bayan haka sai ka aske gashin kanka. Idan ka aske gashin kanka, in dai mace ce, kawai kaɗan kawai za ta ɗan yanke daga cikin gashinta. Ina fatan gane. In dai namiji ne, sai ka haske gashin da baki ɗaya, amma in dai mace ce, kawai kaɗan kawai za ta ɗan yanke daga gashinta. Sai a haɗa wannan gashin, a haɗa shi da, sai a samu farin kyalle. Idan aka samu farin kyalle, sai a ɗau wannan tsakuwar a zuba shi a cikin wannan farin kyalle ɗin. Sannan sai a haɗa shi da wannan gashin. Idan ka haɗa, sai a tofa masa wannan ayan: Bismillahir Rahmanir Rahim. Makithina fihi abada. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ana tofa kafa bakwai. Kowane kafa ɗaya idan ka yi, sai ka tofa a cikin wannan abin da aka zuba farin kyallen. Makithina fihi abadan. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Na'am, idan aka yi haka, sai ka yi addu'a, sannan sai ka yi laya da shi da farin zare. In ka ga dama sai ka je a yi masa farin fata, kuma in baka sa fata ma babu damuwa. Idan aka nade shi farin zare, in dai baka so a kore ka daga ofisin da kake, baka so a kore ka daga kan kujeran da kake, sai ka je ofis din, in dai zai yiwu ka haka rami sai ka binne a ciki. Kuma idan ba zai yiwu ba ka haka rami ba, sai ka samu wani waje inda babu wanda zai gan wannan layan, sai ka ajiye a cikin ofis ɗinka. Insha Allahu babu mai fidda kai daga cikin ofis ɗin. Ko ya zamanto lokacin aikinka ya cika, wato lokacin ritaya ɗinka ya cika, ko ya kasance mutuwa ya raba ka da kujeran. Amma babu wani mahalukin da zai fidda ke daga wannan ofis ɗin. Wannan kenan. Kuma in dai ya zamanto kana aiki a wani company ko kai lebura ne, idan ka yi wannan abun baka so a kore ka daga wajen, idan ka shiga sai ka samu wani waje kaɗan haka sai ka binne a wajen. Insha Allah babu wanda zai kore ka daga kamfanin. Na wannan kenan. Kuma ga mace wacce ana so a fidda ita daga ɗakinta, idan kin yi wannan sai ki samu wani waje a cikin ɗakin ki, ko ki binne shi ko ki samu wani waje sai ki ajiye. Insha Allah babu wanda zai fidda ke daga ɗakin ki. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Duk wanda baya so A kore shi daga aiki ko a sauke shi daga wani kujera, insha Allah ya yi ƙoƙari ya aikata wannan sirrin, insha Allah sai samu nasara da yardan Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadi nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gida na mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.